Inna lillahi, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar sake kai hare-hare a Najeriya. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa Amurka za ta iya sake ƙaddamar da hare-hare a Najeriya idan har a cewarsa aka ci gaba da kisan Kiristoci. Mr. Trump ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da jaridar New York Times da aka wallafa a ranar Alhamis. Gwamnatin Najeriya ta sha musanta iƙirarin danganta kashe-kashen ƙasar da kisan Kiristoci kawai. A cikin hirar da aka yi da Donald Trump, ya ce ya so ya kai hari ɗaya, amma a cewarsa idan aka ci gaba da kisan Kiristoci, Amurka za ta sake ƙaddamar da wasu hare-hare a Najeriya. Ya kuma ce harin ranar Kirsimeti da Amurka ta kai a Najeriya na haɗin gwiwa ne da hukumomin ƙasar. Sannan da aka yi masa tambaya da mai ba shi shawara kan harkokin Afirka kan tsokacinsa cewa 'yan ta'adda sun fi kisan Musulmi fiye da Kiristoci a Najeriya, sai Trump ya amsa cewa ya yarda ana kisan Musulmi a hare-haren na Najeriya, amma a cewarsa an fi kisan Kiristoci. A ƙarshen watan Oktoba ne Donald Trump ya fara gargaɗin cewa Kiristoci na fuskantar barazana, tare da yin gargaɗin zai kai wa Najeriya hari akan abin da ya kira gwamnati ta gaza wajen kare Kiristoci, zargin da gwamnatin Najeriya ta musanta, tana mai cewa rikicin ƙasar ya shafi dukkanin ɓangarorin addini na ƙasar ba tare da fifita wani addini ba. Harin farko da ƙasar Amurka ta kawo a Najeriya. A ranar 25 ga watan Disamba ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce Amurka ta ƙaddamar da abin da ya kira da mummunan hari kan mayaka da ya ce 'yan ISIS ne a arewa maso yammacin Najeriya. Cibiyar sojin Amurka a Afirka daga baya ta ce an kai hare-haren ne a jihar Sokoto, sannan daga baya aka tsinci burbushin bam a ƙaramar hukumar Offa ta jihar Kwara da ke arewa ta tsakiya. Donald Trump ya ce a ƙarƙashin shugabancinsa ƙasarmu ba za ta bar masu tsatsauran ra'ayin Musulunci sun gawurta ba. Ma'aikatar harkokin Amurka ta wallafa wani gajeren bidiyo da ke nuna wani harin makami mai linzami da aka harbo daga wani jirgin ruwan soji. Tun bayan harin ne kuma gwamnatin Najeriya ta ce ta ƙara ƙarfafa alaƙar tsaro da ƙasar Amurka. Ta yaya zargin kisan Kiristoci a Najeriya ya faro? Tun da farko ɗan majalisar dokokin ƙasar Amurka, Sanata Ted Cruz ne ya zargi gwamnatin Najeriya da bari a yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Sanata Ted Cruz ya gabatar da ƙudurin ne a gaban Majalisar Dattawan ƙasar Amurka a watan Satumba, inda ya yi zarge-zargen. A ranar Talata 8 ga watan Oktoba ne kuma Ted Cruz ɗin ya wallafa a shafinsa na X cewa ƙungiyoyi masu ƙirarin jihadi a Najeriya sun hallaka Kiristoci 50,000 daga shekara ta 2009 kawo yanzu a faɗin ƙasar. Sannan sun lalata makarantun mabiya addinin Kiristan kimanin 2,000 da coci-coci kimanin 18,000. Shine Ted Cruz ya nemi Majalisar Dokokin Amurkar ta kakkaɓa wa jami'an gwamnatin Najeriya waɗanda ya zarga da kawar da kai da ma wani lokacin taimakon masu ɓarnar takunkumi. Wani martani gwamnatin Najeriya ta mayar? Sai dai gwamnatin Najeriya ta musanta zarge-zargen na Sanata Ted Cruz, inda ta ce ƙungiyoyi da suke yin hare-hare sun wato hare 'yan Najeriya ba tare da bambanci ba. Sannan ta kuma amince da taɓarɓarewar tsaro a ƙasar, amma ta ce ana samun ci gaba. Gwamnatin ta kuma musanta zargin cewa ba sa yin komai wajen hana kisan Kiristocin. Ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya ce gwamnatin ƙasar tana ƙoƙari wajen ƙoƙarin fatattakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda a Najeriya tare da kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasar, kuma ana ganin sakamakon hakan. Daga baya Trump ya saka baki kan lamarin, inda ya ce ko dai Najeriya ta ɗauki mataki ko kuma ya ɗauki mataki da kansa. Ana cikin tattaunawa barazanar ta Trump ne sai kwatsam shugaban na Amurka ya sanar da ƙaddamar da hare-hare a ƙasar. Ta masu sauraron, me za ku ce dangane da wannan hare-hare da wato ƙasar Amurka ta kawo a Najeriya a baya da kuma wanda ta ce za ta iya ci gaba da kawowa a nan gaba? Fatan mu da burinmu shine Allah madaukin sarki ya ƙara kawo mana ci gaba da kuma wato ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar tsaro da take ci gaba da addaban mu.